Assalamu alaikum, ni ce Salmai Albasun Gumel, ni ce mai waƙar Soriye. A cikin garin Albasu aka haife ni, da uwata da ubana, ubana daga Katsina ya zo, uwata daga Katsina ta zo. Ana nan ana nan har aka haife mu, aka samu aka yi mana aure, da aka yi mana aure kuma mu ma ga nan har mun ayayyafa mun aurar. Ina cikin waƙar Soriye aka mun aure. Waƙar Soriye a dandali muka fara yi, in an fiddo kiɗa muna rawa a gaban makaɗa. In muna yi ina waƙowa suna anhewa, ina waƙowa suna anhewa, har na tsinci kaina a cikin waƙa. Wanda suka taimaka min sun mutu, makaɗan da sarkin makaɗa Sule, da Kada, da Musa, da Tunare, da Audu Himali, da Maroƙi Aibu Kwata. Saura kuma he 'yan mata na Anhe, da Subdu, da Uwani, da Jaru, da Kandala, da Dudu, da Gana. Ni shekaruna a duniya yanzu na yi 70. Wadda ta yi fice Soriye a kai yara makaranta su san ilimi mu ji daɗi, kusan jahilci ba shi kyau iya ɓanna a cikin ƙasa. Kawai heƙiyancin wasan yara ne. Ina waƙowa su bana suna anhewa, kuma waƙar tawa he ta yi tasiri. Su suna anhewa ni ina waƙowa, shi ne ake ɗaukan mu ake kai mu Gumel, ake kai mu Kano, ake kai mu Kaduna har Legas. Muna yara ne, muna yi haka a dandali, muna yi a dandali har in makaɗi ya fito ya yi kaɗe-kaɗe ko a sallah muna rawa muna zagaya hi ina waƙowa suna anhewa, ina waƙowa suna anhewa har wannan waƙa ta ci gaba. Mun gode wa gwamnatin tarayya 'yan uwa, ta raba mu da ƙaƙudu barbana, ta kawo geran taimako, ta kawo dawa taimako. Harayye gagarin kuli-kuli gagarin kwaki, harayye an yi rabo na gaskiya ba a cuci ba kowa. Ga anguriya ga budu ta ce a baiwa dabobi, kusan ta gyaro lautai, harayye dangala turu da famfo ma an kawo. Harayye saura rediyo girme waƙar Soriye. Lokacin da muka yi muna tana tahen, in muka je Gumel a sakatariyar Gumel muna yi, ana ɗaukan mu a bidiyo, mutane suna ta ba mu kuɗi suna ta mana kari, muna samun kuɗaɗe. Waƙar ta yaɗu sosai a duniya ga hinan har yanzu kuma. An samu kuɗi, an kahe su, an ɗaukaka kwa, waƙa ta ɗaukaka. Wallahi ba a gayyata na, he 'yan sitadiyo, ba wanda yake zuwa ya gayyace ni. A'a yo na sani mutanen ba su zo ba, he ku da kuke gayyatar mu. Na daina, kai yau da gobe ai tafi ƙarfin wasa, ga girma ya kama ka. Ina ji man yan ce a kin ji mu a ƙurciya, yanzu kuma gashi tsufa ya zo. Da yara da mai gida, yara na bakwai, mata uku maza huɗu. Wallahi babu, kowace tana gidanta. Maza kowa ya yi aure, ga na biyu nan ga nan a kusa da ke. Yanzu abin da na fi so in mayar da hankali zaman aure da ibada.
Akan waƙar faɗe, akan waƙar ilimi, shi yasa na mai da hankali nake yi. Eh, ai don a magance. Kin san ilimi a lokacin da muka yi waƙa a jahiliya ne, ba kamar yanzu ba da kowa kansa ya waye. Shi ma faɗe aikin san jahiliya ne, yanzu kuma ana yi aikin ga za a magance abin ko? Ana samu, ana samu, ga Salmai, ga Salmai mai soriye. Ayo daɗi, farin ciki. Ito 'yan matan da da na yanzu ba ɗaya ba ne ba, ba lalle ba ne su yi waƙa irin tamu ta da. Aikin sanja ba yau ba ne ba, su riƙa yi, su ma aiki za ta amfane su, za ta amfani al'umma.